Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 62. Fice min a falo, kuma kada ki kuma shigo min part idan ba neman tsiya kike ji ba. Ta ambata a cikin juyawa don komawa kicin. Zama Ruma ta yi ta fasa fitar, hakan ya hasala Labiba. Ta dawo ta tsaya nesa da ita. Tana ta ruwan masifa, amma Ruma bata ɗaga kai ba, ta kula ta ba, asali ma sai latsa wayar take yi cike da kuzari. Sai dai ƙasar ranta tamkar ana hura mata wuta saboda zagin da Labiba ke yi wa mahaifarta. Zuwa can ta ƙara waya a kunnenta cikin cewa, "Hello uncle, kana ji na?" Cak Labiba ta ɗauke wuta. Kallon gefen ido Ruma ta sauke mata, ta saki murmushi, ganin dabarar ta ya samu karɓuwa. Cire wayar ta yi cikin jan tsaki ta ce, "Ashe ma bai ɗauka ba." Still shiru Labiba ta yi, tashi Ruma ta yi ta isa gabanta, ta riƙo hannunta ta ce, "Kina son uncle, amma baki san yadda zaki kauce wa ɓacin ransa ba. Dan Allah Aunty Labi, ki daure ki aro haƙuri ki sanya wa zuciyarki kamar yadda na aro. Wallahi ina jin kishin ki matuƙa, amma idan na tuna dangantakar mu da kuma samun kwanciyar hankalin uncle, sai na ji duk zukin ya fice a raina, saboda na aminta da maganar su momi inda suka nusar da ni cewa ke ɗin ba kishiyata ba ce, abokiyar zama ce kuma yayata. Da haka ki sa wa ranki Ruma bata shigo gidanki don musguna miki ba, haka bata zo don zaman kishi da ke ba. Ta zo ne don raye sunnar ma'aiki, kuma za ta zauna da ke da zuciya ɗaya bisa amana." Kallanta kawai Labiba ke yi, hakan ya ƙara mata ƙwarin gwiwa ta ci gaba da cewa, "Dan Allah Aunty Labi, ke ma ki ɗauke ni tamkar yadda na ɗauke ki yaya kuma ƴar uwa. Ki tafi part ɗinki kawai don bana buƙatar kallon ki a gabana." Ta furta mata a cikin kau da kai. Duk da kalmar ya ƙona wa Ruma rai, amma ba ta bari ya bayyana a fuskarta ba. Ta ja baya tare da cewa, "Na barki lafiya." Tana ambatar haka ta fice, amma kafin ta isa part ɗinta kuka ya kubce mata. Ta shige bedroom nata da gudu ta kulle tare da murzake. Ta zube a saman bed ta saki kuka mai cin rai. Dan sai a lokacin take jin zafin marin da kuma kalmar 'yar maula. Ruma na fita Labiba ta zube saman kushin dafe da goshinta. Sosai maganganun suka shige ta, amma da yake ta yi sake zuciyarta ta rinjaye ta, sai kawai ta soma hasko mata kalaman Ruma a matsayin cin fuska da rainin wayo. Take zuciyarta ta ingiza ta, ta ɗauki waya ta yi dialing lambar Hamid, wanda lokacin suna zaune a harabar gidan Momi suna shan fruit da Momin ta gyara masu. Sai da gabansa ya faɗi ganin kiranta, ɗauka ya tare da barin wurin. Bata amsa amincin da ya nema mata ba wurin Ubangiji. Ta soma jefo masa tambaya. "Shin dama ka auro Baby Ruma ce don ta zo har part ɗina ta yi min gorin arziki tare da tutiyar ka mallaka mata gida? Me ya faru?" Ya ambata mata cikin kwantar da kai. Ka dai ji tsoron Allah a dukkanin lamuranka don gujewa tashi da shanyayyen ɓarin jiki ranar ƙiyama. Bai jira furucinsa ba, ta tsinke wayar ya bi bayanta ta ƙi ɗagawa kuma. Dawowa ya zauna ya zuba tagumi. "Me ya faru?" Angon Labiba da Ruma, uban yaron kirki Talil. Khalid ya ambata a cikin janye masa taguma. "Ko ma me ya faru, doctor?" "Subhanallahi, kai da waye?" "Ruma ce," ya furta a hankali. "Me ce maka?" "Ban san wa bata labarin abin da Labiba ta min ba akan siya mata gida da na yi, shine ta shiga wurinta har da yi mata gori. Kai, amma Ruma bata kyauta ba. Muna lallaɓa ta tana son sake maida ta ruwa. Na tabbata kai tsaye Ruma ba za ta furta wa Labiba kalmar ba sai da babban dalili. Ina shawartar ka da ka yi bincike kafin yanke hukunci." Mahmud ya furta kai tsaye. "To wai a ina ta ji zancen ita da bata ƙasar aka yi rikicin?" "Ranar da za a kawo ta gidanka ta ji, saboda na je ina yi wa Momi zancen bayan mun gama maganar, na ga ta fito kuma na tabbata ta ji komai." "Yanzu brother ka kyauta min kenan? Dan kawai na sanar da kai damuwata shine zaka so ma yaɗa wa duniya? Kuma a inda ka san mutuncin Labiba zai iya raguwa? Momi uwa ce a gare mu, idan kai ka ɓoye mata, ni ban jin zan iya ɓoye mata, saboda na san ba za ta rasa abin yi a kai ba. Ni dai ko me ma ban ji daɗi ba, tun da gashi nan ka janyo na faɗa a cikin zargi a wurin Labiba har da kira na mara adalci. Likita, wallahi ka soma bani kunya. Wai akan hayaniyar mace ka koma mai tsoro? To wallahi bari ka ji, da a ce ni ne mijin Labiba, na rantse da zatin Allah, ko da kuɗi idan an ce ta tare ni da zance mara daɗi ba za ta soma ba. Kuma ko yanzu idan ka bani dama zan shiga gidanka na gyara mata zama. Kai fa wani zubin ba hankali ka cika ba." Khalid ya furta a cikin kaiwa kafaɗinsa duka. Shi ya sanya ma Lubabatu ke bi na a sannu. Kai wallahi hatta da Sima ta karanci halina tana kiyaye min. Ita dama bata shigo gidana ba. Wallahi Hamid, zafinka ya zamo na banza da wofi. Tun daga mace nan tana juya ka san ranta. Ya karasa maganar a cikin watsawa Hamid harara. "Relax Mahmud, duk wannan zafin ba shine mafita ba." Khalid ya kuma ambata.
Dalla ni ƙyale ni na faɗi abin da ke raina, dan kai ma ai irin Hamid ɗin ne mai sanyi. Ai na rantse da Allah idan ni ne ba wai Labiba ba, ko Ruma ce da take ganin na sha romanta daren jiya ta yi min, ba zan ɗaga mata ƙafa ba. Oni Hamid, na game da gamona. Broza ya kasa fahimtar lamarin, ya hasala sai ɓaɓatu yake. To na ji ni ne da laifi, zan gyara, ba sai ka zo da kanka ba yallaɓai. Sannan ban son zancen banzan da ka sako. Tsaki ya ja tare da tashi a wurin ya nufi ciki da sauri. Hamid ya rufa masa baya don ya san ƙaramin aikinsa ne ya fesa wa Momi. Dariya Khalid ya ƙyalƙyale da shi tare da gyara zama, yana jiran fitowarsu ya ji yadda aka ƙare, domin shi lamarin koma masa yi ma tamkar wasan kwaikwayo. Sai dai abin da Hamid ya zata ba shi Mahmud ya aikata ba, da yana shiga key ɗin motarsa da ya bari a saman tebul ya ɗauka, ya fito ba tare da ya kula Hamid ba. Bayan sa ya kuma biyowa yana cewa, ran yaya Muhammad ya daɗe, na ce zan gyara insha Allah, sai ka yi alfaharin zamantakewar matana. Allah ya sa da gaske kake yi. Kai dai ka taya ni da addu'ar samun nasarar haɗin kansu. To Allah ya taimake ka bisa ƙudurinka na alkhairi. Amin, na gode. Ni kam na wuce gida. Ya shige motarsa bayan ya ɗaga wa Dr. Khalid hannu. Kai, Broza ya san kan rikici. Hamid ya furta a cikin share zufar da ya fito a goshinsa. Gaskiya halin Mahmud sai shi, amma fa a cikin zancensa da na gaskiya. Ni abin da zan baka shawara a kai shine ka ƙara haƙuri akan wanda kake yi. Ka san dole dai halinka da nasu ya bambanta tunda kai ne jagaban gida. A game da wannan lamarin ka saurari dukkanin sashe don tantance gaskiyar zance kafin ka yanke hukunci. Sannan bayan komai ya daidaita sai ka zauna da Labiba ta nuna mata ta riƙe girmanta, ta daina biye wa ƙanwarta suna samun saɓani. Ita ma Ruma ka nuna mata matsayin Labiba na yana gaba da ita, kuma dole ta mata biyayya. Haka batun gori kada a ƙara yin sa a gidanka. Ka soke shi, don haka ba abu ne mai kyau. Yakan janyo rigima mai tsanani. Insha Allahu zan yi amfani da shawararka, shi ma na Baroza zan duba na ɗauka. Allah ya taimaka. Amin. Ba su jima ba suka yi wa Momi sallama suka wuce. Dr. Khalid ya sauke Hamid a bakin gate ɗin gidansa ya wuce nasa gida. Dama tuni sun yi sallama da sauran abokanan, kowa ya kama gabansa. Ruma ta sha kukanta maishi, babu mai rarrashinta. A ƙarshe ta bawa kanta haƙuri, ta shiga bathroom ta wanke fuska tare da ɗauro alwala, ta tsaya gaban mirror. Ta sanya kajal na Oriflame don ya washe mata kalar da idanunta ya sanja daga ja zuwa fari. Ta shafa white powder ɗin na kamfanin, ta fesa turare, ta fito falo. Ta shimfiɗa prayer mat ta zauna, ta buɗe Alƙur'ani ta soma tilawa kafin lokacin sallar magrib ya yi. Mintoci 5 da soma karatun, kiran Mami ya shigo wayarta. Bayan gaisuwa, Mami ta jefo mata tambayar da ya bata mamaki. Baby na, me Labiba ce maki da kika iya zuwa har part ɗinta kika yi mata gori tare da zagin mahaifinta, ciki har da ni kaina ma baki bari ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine kawai abin da Ruma ta iya ambata, sai ta fashe da kuka cikin cewa, Momi, na fasa zaman gidan uncle, yanzu zan koma gaban Momi tunda shine burin Aunty Labi. Ke ban son shirman banza. Ta yaya ina tambayar ki zaki soma man zancen da bai da mahalli? Mami, wallahi ban zagi kowa ba. To me ya kai mu part ɗinta? To me ya kai ki part ɗinta har da yi mata gori? Kaf abin da ya faru ta sanar mata, sannan ta ɗora da cewa, shin Mami, ina ce ke ce ta farko da zaki soma shaida ta akan lamarin, amma sai gashi da kanki kike tuhumata na aikata ɗabi'ar da ba nawa ba. Kai, inna lillahi, ni Ruma me nake kan gani a gidan aure na tun ban kai kwanaki 2 ba a cikinsa? Ta kuma fashewa da kuka. I'm sorry baby na, lamarin ne ya zo min ta wani sigar, domin a yarda ta yi min bayani dole na hasala, amma yanzu ban son ki sanarwa momin ki cewa na ta mare ki, dan na san halin mutuniyar ba za ta ƙyale ba. Dama mami ba zan sanarwa kowa ba, hatta da uncle ba zan sanar masa ba, kuma ita ma ban riƙe ta ba, komai ya wuce. Faɗinta ne dai zan kiyaye zuwa. Alhamdulillah, Allah ya miki albarka. Amin. Ki zuba ido za ki ga matakin da zan ɗauka, saboda ba zan amince da kishin doka ba. Mami, ki bar zancen, ai ya wuce. Tunda kin fahimce ni ya fi mun komai daɗi. Sai an jima, sannan ki nemi Little ta yi min ƙorafin ba ta samun layukanki. Tam, zan kira ta anjima. Daga haka suka yi sallama, zama Ruma ta gyara ta ɗaga kai sama tana mamakin halin makircin Labiba, wanda zafin kishi ya sanya ta faɗawa cikinsa. Hawaye ne suka soma zubo mata saboda ƙaunar Hamid da ya bujuro mata, wanda take jin ruwa da iska ba ta jin za ta iya rabuwa da shi. Iya tausayi ta ba wa Hamid domin tun soma karatunta yana ji, shi ne ma ya sa shi fitowa daga ɗakinsa Saboda sadda ya shigo tana ciki, amma jin labarin da take bawa Mami ya sa shi tsayawa a kwaridon da ke tsakanin ɗakinsa da falo. Jikinsa ne ya sanyi jiyo sa shekar kukanta. Tabbas bai kamata Ruma na kuka a cikin gidana ba, kuma a rana irin ta yau da take da kwana ɗaya tal, ya ambata a hankali. San bata jiyo takunsa ba sai kamshin turarensa da ya kawo wa hancinta ziyara. Bude ido ta a hankali, abin mamaki sai gani ta saki murmushi tare da ware hannayenta alamar ya shigo ta yi masa da kai. Cikin hanzari ya faɗa ta rungume sa, a tare suka saki ajiyar zuciya. Afwan uncle, idan ka ji an ce na yi wani abin, wallahi ba dan in ɓata maka na aikata ba, amma insha Allahu ba zan sake ba, ta furta cikin jan hanci. Goga tsinin hancin sai a tsakankanin breast nata, ta kuma kankame kansa cikin cewa, "Uncle, kai ne farin cikin ruhina, kai ne Ruma, domin idan na rasa ka, na rasa dukkan kwanciyar hankalina. Uncle, ba dan ni ba, ina roƙonka da ka martaba wannan ƙauna da nake maka ta hanyar toshe kunnuwarka akan jin labarin da na aikata abu mara kyau a bakin wani. Sannan idan ka ji hakan har ranka ya sosu, to ina son kafin ka zartar da hukunci ka soma tambaya ta, ni kuma insha Allahu zan sanar ma da gaskiya." Bakinta ya haɗe da nashi tsawon lokaci yana wasa da harshensa, sannan ya zare ya tallafa fuskarta da hannayensa ya ce, "Insha Allahu abin da kika roƙa a gare ni karɓaɓɓiya ce, kuma na gode da ƙauna ni ma. Ki sani ke ce komi na Hamid." Kulle masa baki ta cikin zare ido, sai lamarin ya bashi dariya. "A'a uncle, ambatar wannan kalma tamkar saɓo ne, domin kunnuwana ba za su ɗauka ba. Na amince dai kana sona, amma ba zan amince cewa komi naka Ruma ce ba, alhalin na san ba ni kaɗai ce ke da mallakin ka ba." Cheek ɗinta ya ja, ta ɗan tura sai ya baya zai faɗi, ta yi hanzarin riƙo arm ɗinsa. Cikin idanunta ya kalla, ta kulle su da sauri tana dariya. Bakinsa ya kai kunnenta ya furta, "An jima zan hukunta ki." "Kai uncle, me na yi?" Ta furta idanunta kulle har a lokacin. "Bari in je masjid na dawo, zan sanar maki. A dawo lafiya. A zo min da fruit." "Okay. Kin ga na manta ne, ɗazun Momi ta bani na kawo muku." Momi na kenan, mai son farin cikin kowa sama da nata. Tabbas zancen ki hakan, kuma da alama kin gado ta. Kai, wace Ruma da iya wannan jarumtar? Na dai yarda ina son kwatantawa. Ta furta idanu waje. Murmushi yayi cike da ƙaunar manyan idanunta. Inda ya hango kamar ya tasa a fuskarta ya shafa cikin canza fuska. A take ta gano ya ji hirarta da Mami. Sai hankalinta ya tashi, ba don tsoron Labiba ba, a'a, sai don tsoron makircinta, saboda ta san idan Hamid ya mata magana tabbas za ta kuma juya lamarin ta wani siga wanda bata san ya zai zo ba. "Uncle, dan Allah kada ka yi magana, komai ya wuce. Marin fuskar Ni'imatullah abu ne babba, da haka dole ne hukunci don a kiyaye gaba. Uncle, idan har kana son farin ciki na sama da komai, to kada ka furta wa Aunty Labi kalma mai muni, balle ka hukunta ta don ta mare ni. Saboda ni ma idan ka duba da nawa laifin, sai dai hukuncin da ta yi min ne ya yi tsauri, kuma har cikin zuciyata na yafe mata. Shikenan, amma ki sani idan har ta furta min zancen da bakinta ba zan ɗaga ƙafa ba. Oni Ruma, wai yaushe ne uncle ya koma halin Uncle Mahmud? Sam yanzu baka da haƙuri. Anya ka cancanci zama da mata biyu kuwa?" Siririyar dariya ya saki tare da miƙewa ya fice, jin ana shirin tada iƙamar sallar magrib. Ita ma dariyar ta tare da raka shi da kallon ƙauna. Ta miƙe zuwa sake ɗauro alwala. Shi ma sai da ya sake alwalar kafin ya shiga masjid. Bai jira an kira sallar isha'i ba, ya koma gida. Motar sai ya ɗauka ya fice ya siyo fruit leda biyu. Ko da ya dawo ana kiran sallah. Masjid ya shiga, bayan an idar ya shigo gida. Ko da ya gyara parking, direct part ɗin Labiba ya nufa. Ya shiga da sallama kamar mai ciwon haƙori. Haka ta amsa mashi, bai damu ba. Ya ajiye ledar da yake mallakin Ruma a gefe, ya wuce da nata kicin. Ya fito ya iso inda take zaune cikin kwalliya mai burgewa. Duk da fuskanta babu walwala, amma ta yi kyau ainun. "Uwar gida sarautar mata," ya ambata tare da zama a gefenta. "Uncle manya masu amarya," ta furta cikin taɓe baki. "Da kuma uwar gida mai kyau da ado ba," ya kuma ambata a cikin jin cheek ɗinta. Ture hannunsa ta tare da ƙara tsuke fuska. Tsaf ya karanto tarin rigima a tattare da ita, don haka tana buɗe baki kafin ta furta kalma ya rufe mata da nasa. Ido cikin ido suke kallon juna yayin da yake kissing nata. Kaifin idanunsa ya sa ta lumshe nata, kimanin mintoci 3 ya ɗauka bakin su manne da juna. Sannan ya janye ya tallafi fuskarta da tafukan hannunsa. Ya ƙasa da voice ya ce, "Don girman wanda ya halicce mu da ƙaunar ki ga ma'aikin Allah, ki share dukkan komai da ya faru, mu koma sabon rayuwa.
Mai cike da fahimtar juna wanda zai kai ni ga yin adalci a tsakaninku. Ku zama masu alfahari da ni, ni ma na kasance cikin haka. Dan Allah Labiba, ki zame min jagora mai haska min lamuran gidana ta fannin zaman lafiya da yawan haƙuri, gami da jin girmanki a matsayinki na gaba da Ruma, kuma mai ikon ɓata umarni ta bi tamkar yadda kika saba a da can baya. Wallahi ni Hamid ina son ki kuma ina girmama dukkanin lamuranki. Ban auri Ruma don tozarta ki ba. Please my Labi, ki taimake ni na samu natsuwar ruhi ba don halina ba. Wallahi sam bana jin daɗin musayar kalamai da muke yi da ke. Sannan ina neman afuwa akan kalaman da kika tunzura ni na faɗa miki ɗazun. Ɓacin rai ne, amma insha Allahu nan gaba zan tauna kafin in furta. Ina fatar komai ya wuce har abada. Shiru tai, tana jin kamar ita ma ta furta masa kalmar haƙuri, amma ina, muguwar zuciya ta hana ta aikata haka. Har ya miƙe mata sallama ya fice, ta zame ta kwanta cikin kushin cike da jin haushi. Kanta na cike da jin haushin kanta na rashin bashi haƙuri. Wallahi duk wanda ya yi sake zuciyarsa tafi ƙarfinsa ya yi babbar asara. Allah ka sa muna cikin waɗanda suka fi ƙarfin zuciyoyinsu. Amin ya rabbi. Ruma har lokacin tana nan zaune saman sallaya. Karatu take yi, amma wannan karan a asirce take yi. Sallamar sai sa ta sanya aya ta ajiye Alƙur'anin tare da miƙewa cikin hanzari. Ta nufe sa a cikin yi masa sannu da dawowa tare da miƙa hannu don amsar kayan da ya shigo da shi. Janyo ta ya rungume a gefensa, a haka suka nufi kicin. Ya jera komi a inda ya dace, suka fito yana yi mata magana a cikin raɗa tana noƙewa. Saman kushin ya zauna tare da ɗora ta a saman laps nasa. Cike da tsokana ya ware legs nasa. Ta miƙe da sauri ya maido ta. Cewa ta yi cikin cewa, "Uncle, wanka ko cin abinci?" "Abinci." "To ɗan ara min minti 2 kacal." "Na baki 5." "Godiya nake yi. Kafin ki tafi, ba ni la'adar ƙarin lokacin." Juya ido ta soma yi, ya tsira wa bakinta ido. Cikin bazata ya ji saukar lip nata a gefen kunnensa. Ta sakar masa kiss kafin ya ankara ta bar wurin da sauri tana dariya. Ruma kenan, mai abubuwan ban mamaki. Ban taɓa zaton zan same ta mai sauƙin kishi da hangen nesa irin haka ba. Ya ambata a cikin ransa, idanuwarsa kulle. Suna kammala cin abinci wanka ya shiga, ita kuma ta dawo ɗakinta. Ta yi shirin bacci. Cikin yaloluwar riga wacce tsayin ta bata gama sauka a nil nata ba. Tana cikin fesa turare ya shigo, sai ta yi hanzarin zama kan stool. Ta juya masa baya tare da sunkuyar da kai. Bata so ya shigo ya same ta a haka ba, ba tare da ta shige bargo ba. Fuskar sai ya kwantar a bayansa tare da tura yatsunsa a cikin sumarta da ta gyara ta naɗe ta a cikin ribon. Janye ribon ɗin yayi, sumar ya zo masa a fuska, shaƙar ƙamshin da ke fitarwa yayi. Ya juyo da ita suka fuskanci juna. Da yatsa biyu ya tallafo gemunta, ya tsira wa bakinta idanu. Shi kan baya gundura da son jin taushin lips nata. Jin shiru yayi yawa ne yasa ta buɗe ido, sai akan nasa ya sake kullewa ta tare da turo bakinta. A hankali ta furta, "Tun ana kallon kyawun mutum har sai an hango muninsa." Gaban nightwear ɗin ya riƙe ya ja da ƙarfi. Ta buɗe ido da sauri ya ɗage gira tare da kanne ido ya ce, "Ya dai?" Tura baki ta kuma yi, hannu ya zura a cikin rigar, ta yi saurin riƙe hannun. Kallonta ya cikin langaɓe kai ya furta, "Me kika sanar min ɗazun a kicin?" Shiru ta yi kanta sunkuye. Zaro hannun ya ta kalle shi kaɗan ya sakar mata murmushi. Ta maida masa da martani a cikin miƙewa tsaye tana kallon cikin idanunsa. Ta ce, "Dukkan jikin Ruma da abin da ke ɗauke da shi tare da ruhinta na Dr. Hamid ne. Damarsa ne ya bar Ruma ta yi barci a daren. Haka damarsa ne ya kasance da ita zuwa sadda zai samu gamsuwar buƙatunsa." Tana kammala faɗar haka ta juya masa baya cike da jin kunyar kalmar ta na ƙarshe. To masu saurare, a nan za.